Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Za a kore kocin ɗin wato Manchester United Erik ten Hag da farawa da iyawa. Gabriel Jesus ya ci gaba da cin Leicester City kamar yadda yake yi a Manchester City. De Bruyne ya ci ƙwallo ya kuma bayar an zura a raga wato Bournemouth. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, za ku ji cikakken wayannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu. Ma kafin nan, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, kada ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma ai mana subscribe, a danna alamar like, sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su masu gani. Ga dai maimaicin kanun labaran. Za a kori sabon coach ɗin Manchester wato United Erik ten Hag bayan wato fara ƙwallo biyu. Gabriel Jesus ya ci gaba da cin Leicester City kamar yadda yake yi sadda yana Manchester City. De Bruyne kuwa ya ci ƙwallo ya kuma bayar an zura a ragar Bournemouth. Gare cikakken rahotannin. Gabriel Jesus ya ci gaba da cin Leicester City kamar yadda yake yi sadda yana Man City. Arsenal ta yi nasarar doke Leicester City da ci 4-2 a wasan mako na biyu a gasar Premier League a Emirates ranar Asabar. Wasa na biyu a jere kenan wato Gunners ta ci bayan ta doke Crystal Palace a karawar makon farko da ci 2-0. Sabon dan wasan da Arsenal ta ɗauka bana daga Manchester City, Gabriel Jesus, shine ya ci biyu, karon farko da ya fara ci wa Arsenal ƙwallo kenan. Dan ƙwallon tawagar Brazil ya ci biyu tun kan huɗu ya kuma wato barar da wato damarmaki a ƙoƙarin cin uku riƙis a wasan. Jesus ya ci Leicester City wato ƙwallo biyar a wasa shida a lokacin da yake Manchester City. Granit Xhaka ya ci wa Arsenal ƙwallo na uku, sannan wato Gabriel Martinelli ya zura na huɗu, na biyu jimilla da ya ci wa Arsenal a karawar biyu kenan a bana. Leicester City wadda ta yi 2-2 wato kunnen doki a wasan makon farko da Brentford a King Power, ta zare ɗaya ta hannun Williams wato Saliba, sannan James Maddison ya ci na biyu. Arsenal ta kafa tarihin cin Manchester City karo huɗu a jere, ta kuma yi kankankan da wato bajintar da ta yi a tsakanin Fabrairun shekaru wato 2019 zuwa Disamban wato 2000. Rabon da wato Leicester City ta doke Arsenal a Emirates a karawa 25 tun 1-0 a Oktoban shekara ta 2020, James Vardy ne ya ci ƙwallon. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da kasancewa tare da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Za ku ji cewa za a kori sabon coach ɗin Manchester United Erik ten Hag bayan rashin nasara karo biyu da ya yi a ƙwallayen farko na gasar Premier ta wato kakar shekara ta 2022 zuwa 2023. An ɗauko sabon kocin, ko kuma mu ce mai horaswa, daga Ajax mai suna Erik ten Hag ne a makon da wato ya gabata, inda wato yanzu Manchester United ke ganin cewa ta murmure da matsalar coach, kawai abin da ya rage mata 'yan wasa. Manchester ta sha kashi a hannun Brighton a ƙwallon farko, sai kuma yau ta ƙara shan wani kashi a hannun Brentford da ci 4-0, wanda tun wato 1990 marabinsu da su ci su ƙwallo huɗu ba ko ɗaya a raga. Kawo yanzu dai wato magoya bayan ƙungiyar Manchester United suna wa sabon coach ɗin na Manchester United Erik ten Hag kuwa gami da cewa ba sa so, ba sa so a kore shi. Sai dai mai kallon mu a daidai wannan lokaci, muna so mu anshi ra'ayoyinku akan wannan al'amari, don haka a a ƙasan wannan bidiyo namu ai comment. Kada dai a manta, ana ci gaba da sauraron labarun ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1.
Za ku ji cewa De Bruyne ya ci ƙwallo ya kuma bayar an zura a ragar Bournemouth. Manchester City ta doke Bournemouth da ci 4-0 a wasan mako na biyu a gasar Premier League da suka fafata ranar Asabar a Etihad. Kevin De Bruyne ya ci ƙwallo a wasan ya kuma bawa Philip Foden ya ci na uku a wasan karo na 20 kenan da ya bayar aka zura a raga a Premier League. Mohamed Salah wato na Liverpool shine kan gaba a wasannin bajinta a wannan bajinta mai 24, sai Son Heung-min mai 21. De Bruyne ya fara bugawa Manchester City ta maula a Fabrairun shekara ta 2015. Minti 19 da wato take leda, City ta fara zura ƙwallo ta hannun wato Kylian wato Gundogan, sannan Johnson Lama ya ci gida kuma na huɗu da City ta zura a raga. Sai dai Erling Haaland, wanda ya ci West Ham ƙwallo biyu a wasan makon farko, bai samu damar zura ƙwallo ba a fafatawa da Bournemouth. Tun kan wasan ranar wato Asabar, Bournemouth ta kasa doki City a karawa ta 16 baya, ciki har da canjaras biyu. Haka kuma cin wasa 74 da Pep Guardiola ya fuskanci masu horar da ta maula 'yan Ingila guda uku ne kaɗai ya yi rashin nasara. Kocin Bournemouth wato Scott Parker ya sha kashi a wasa biyar kenan da ya fuskanci City, har da huɗu a lokacin da ya ja ragamar Fulham tsakanin shekara ta 2019 zuwa 2011 da 21. Masu kallon mu, kada dai a sha'afa, a nan maka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Kada dai a manta, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu, ku danna alamar subscribe tare da alamar ƙararrawa, a kuma danna alamar like, sannan a share ɗin wannan bidiyo zuwa ga yan uwa domin su masu gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.